ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yawa sa tashi shafi 564. Za a tashi wa ƙadrawa Abu Dawud da wannan Sa'i an Abdurrahman, nan za a tashi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sayyidul khalqi ajma'in. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wa qad rawa Abu Dawud wan Nasa'i an Abdurrahman ibn Mu'az at-Taymi qala ice khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana huɗuba, wa nahnu biminan, muna Mina, fa futihat asma'una, Allah ya buɗe kunnuwanmu, hatta kunna nasma'u ma yaqulu, muna jin abin da annabi yake faɗa, wa nahnu fi manazilina, kowa yana hemarsa. Kaji wata mu'jiza ko? Yanzu idan aka ce taro ya kai daga nan zuwa bakin titi, na tashi ina magana aji abin da nake faɗa? Eh? To amma ga sahabi ya ce da annabi ya fara huɗuba a Mina, ba sai ka zo gun taron ba, duk inda kake a hemarka kana jin huɗuban manzo Allah. Allahu akbar. Kaji aiki da yanar gizo ta hakika ko? Mu yanzu sai mun kara a kunnenmu da wani ɗan abu. Eh? Shi kuma idan zai yi maganar a lokacin, gaba ɗaya yanar gizon ta Allah ake ɗaukowa a yi wayarin ɗinta kowa ya dinga ji. Shi yasa masana ilimin yanar gizo suka ce inda za a yadda za su ɗauko wannan huɗubar tasa su fito da ita, a kunna ta kowa iji shugaba abin da ya faɗa. Amma ba dama. Wannan na'urori da wannan injina ba za su iya ɗaukansa ba. Ba za su ɗauki muryarsa ba, ba za su ɗau sautinsa ba, ba su ɗau komai ba. Saboda shi hasken Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi ba sai an kawo masa ma injin ya saka wannan wayoyin, da ya zo a wannan zamanin ba zai amfani da ita ba. In ya ga dama yanzu kana bayan duniya sai ya gaya ma magana ka ji. To ka ji dai Amina, sai ka je ka ga faɗin Mina tukunna. Amma sanda i huɗu ba kowa yana hemarsa, ji kake kai kaɗai ike gaya wa maganan ma gaba ɗaya. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Kunna nasma'u ma yaqulu wa nahnu fi manazilina. Faɗa fiƙa sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗu, yu'allimuhum manasikahum, yana koyar da su bautar da za su yi a wajen aikin hajji, hatta balagal jimar, har ya zo wajen jifa. Fawa za a isba'aihi sababataini, Ya haɗa 'yan yatsunsa ƙwaya biyu sababa, summa ƙala, sai ya ce bi hasal khazfi, ya ɗauko tsakuwa ta sawa a danko. Summa amara muhajirina, ya umarci muhajirai, fa nazalu fi muqaddamil masjidi, suka tsaya a gaban masallaci. Wa amara ansara, ya ce da mutanen Madina, an yanzilu wara almasjidi, su sauka a bayan masallacin. Ƙala, ya ce summa nazalan nasu ba da zalika, sannan mutane kuma suka sauka bayan wani. Summa rakiba sallallahu alaihi wasallama qabla zuhuri, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau abun hawansa gabanin sallah azhar. Fa afaza ila albaiti, ya yayi dawafi, ya tafi dawaful ifada, faɗa dawaful ifadati, ya ji wannan dawafi na ifada. Wa kana yazuru albaita aha wa huwa dawafu ziyara, shine dawafu ziyarati, wa rukuni wa sadri, haka ake cewa. Wa an ibn Abbas, daga sayyidina Abdullahi dan Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama kana yazurul baita kulla lailatin ma aqama bi Mina. Muddin zaman Annabi a Mina, kullum sai ya taho daga Minan ya zo Baitullahi Haram ya yi dawafi. Alhadisa, karanci hadisi da tsawonsa. Wa ata sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je Zamzama, rijiyar Zamzam. Wa Banu Abdul Muttalibi, su kwa Banu Abdul Muttalibi, yasquna, suna su suke shayarwa. Faƙala, sai ya ce inzi'u Bani Abdul Muttalibi, falaula an yaglibakum nasu ala siqayatikum lanaza'tu ma'akum. Yace ku Banu Abdul Muttalib kuma ku ɗebo mutane ruwa ku ba su su sha, ba dan kar mutane su rinjaye kuma a bisa aikin shayarwa ba, ni ma da na zo na yi tarayya da ku a wajen ɗebo mutane ruwa. Fa nazaluhu dalwan, suka sauka a wannan rijiya suna sa ruwa suna ta ɗebowa rijiya, suka sa guga suna ta ɗiba suna shayar da mutane. Wannan rijiya tana daga mu'ujiza ta musulunci. Tunda Allah ya halicci rijiyar Zamzam ba ta taɓa kafewa ba, kuma dai kowa ya san shekarunta ko? Tun daga zamanin Annabi Ibrahim rijiyar Zamzam take. Wannan rijiya duk ƙasar duniya da ka sani akwai ruwanta a ƙasar, sannan kuma ba ta taɓa kafewa ba. Kullum ana ɗiban lita ya fi miliyan a ciki, tun zamanin da har kawo yanzu. Yanzu ma da ake ɗiba da injina malam suna zuƙowa. Duk alhajin da ije Maka sai ya taho da Zamzam. Wannan wace irin rijiya ce? Wannan ruwa daga ina yake? Daga Allah ne. Allah ba shi da iyaka. Shekara dubbanni aka yi ana ɗiban rijiyar Zamzam ɗin. Wa fi riwayat Ibn Abbasin, ya zo daga ruwayar ɗan Abbas, fashariba, manzon Allah ya sha ruwan wannan rijiya, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam az-zuhra, manzon Allah ya sallaci azhar yawma izin, a wannan rana, bi Makkata, a Makka. Wakila bi Minan, wasu suka ce a Amina sallah azhar.
Wa fi kulli hadisin sahihun. To kuma dai kowane hadisi ingantacce ne. Summa raja'a sallallahu alaihi wasallam, sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dawo ila Mina, zuwa ga Mina. Fama kasa biha layali ayyamat tashrik. Manzo Allah ya zauna a Mina tsawon kwanakin layya. Ya zauna ranakun yanyanan nama ake cewa. Ka san ran babbar sallah za a yi layya ko? To sai a je a kafe dabbar a jikin bango ko? Sai kashe gari a ɗauko a yayyanka. Wanda bai yi layya ba sai a rana ta biyu shi ma i rataye tasa, sai a rana ta uku. Yasa ake kiransu ayyamu tashrik, ranakun tashrik. Yarmil jamrata, yana zuwa i jifa, iza zalati shamsu, idan rana ta yi zawali. Kulla jamratin bi sab'i hasayatin, kowane jifa da tsakuwa bakwai ake yi. Yukabbiru, sai ice Allahu akbar, ma'a kulli hasatin, tare da kowace tsakuwa. Wa yaqifu indal ula wa saniyata, sai ya tsaya a wajen jifa na farko da ta biyu. Fayudilul qiyama fihima, sai ya daɗe a tsaye a gurin. Wa yatadarra'a, ya kuma ƙanƙan da kansa ga Allah. Wa yarmi salisata, in ya jefi ta uku, fala yaqifu indaha, ita baya tsayawa. Sa an kai zai tsaya ta, an kai jifa na ɗaya, za ka tsaya kai addu'a. Jifa na biyu kai addu'a, a na uku ne ba za ka yi addu'a. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya ruwaito min hadis Aishata, daga hadisin Nana Aisha. Wa an Ibn Umar, an karɓo daga Sayyidina Abdullahi ɗan Umara, inda Tirmizi, nan ga Imamu Tirmizi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama, shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya kasance, idza ramal jimara, idan ya jefi wannan jifa, masha ilaiha zahiban wa raji'an, a ƙafa yake tafiya, a dawowa da tafiya. Sa kai ma in ka je sai ka daure ka dinga yin tafiyar a ƙafa. Wa fi riwayati Abi Dawuda, a ruwayar Abu Dawuda, wa kana yastaqbilu al-qiblata, manzo Allah yana fuskantar alƙibla fil jamrataini, a cikin jifan guda biyu, a duniya ta kusa, wal wusda, da ta tsakiya. Wa yarmi jamratal aqabata min baɗanil wadi. To yanzu kuwa duk dai ga su nan, amma shi wannan baɗanil wadi ai ba za ka gan shi ba, tunda duk gurin ya koma bai ɗaya. Summa afada sallallahu alaihi wasallam, sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya je ya yi ɗawaful ifada. Ya je ya yi ɗawaful ifada. Ba'da zuhuri, bayan azahar, yawma sulasa, ran Talata, manzo Allah ya je ya yi ɗawaful ifada. Ba'da an akmala ramya ayyamut tashrik, bayan ya kammala jifa na kwanakin yanyanan nama. Walam ya ta'ajjal fi yawmaini ila al-muhassab. Manzo Allah bai yi ta'ajili ba. Masu ta'ajili su ne waɗanda da an kwana biyu sai su bar Mina, sai su koma garin Makka. Amma inda so samu ne sai ka kwana 3. To yanzu kwana 3 yana da matuƙar wahala. Dama Allah ya ce, "Faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi, wa man ta'akhkhara fala isma alaihi." Amma Allah ya ce, "Liman ittaqa." Za ka ga Minan ba kowa, sai ta baka tsoro ma. To shi sa waɗansu koma suna so su kwanakin ba za su iya ba, sai dai su tafi. Summa rakiba ilal baiti, sannan manzon Allah ya hau zuwa Baitullahil Haram.
Wa ɗafa bihi, ya ɗawaful ifada. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Wa hadha huwa ɗawaful wada'i, shine ɗawaful wada'i. Summa irtahala sallallahu alaihi wasallama, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi raji'an ilal Madina, zai koma Madina. Fa kharaja min Kuda, ta ƙofar Kuda ya fita. Wa hiya inda baba Abi Shubaika, ta nan ƙofar ya fita. Wa fi Sahihi Muslimin, ya zo a cikin Sahihu Muslim wa gairihi, da waninsa, min hadisi Ibn Abbasin, daga hadisin ɗan Abbas, annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laqiya rakaban, ya gamu da ayarin matafiya, bir Rauha'i, a wani gu da ake ce Rauha. Faƙala, sai annabi ya ce, manil ƙaum, ku suwaye? Faƙalu, suka ce, almuslimuna, musulmai ne mu. Faƙalu, sai suka ce, man anta? Sai ice, ƙala Rasulullahi, ce ni ne manzan Allah. Farafa'at imra'atun sabiyan laha, sai wata mata ta ɗauko ɗanta, fi mihaffatin, a cikin tsimman goyo. Faƙalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ali haza hajjun, yanzu wannan Allah ya ɗora masa i hajji? Ƙala na'am walakil ajaru, ce haka ne, amma ladan naki ne. Walamma wasala sallallahu alaihi wasallama da Zulhulaifa, da shugaba ya koma ya kusa shiga Madina, ya rage masa daga shiga Madina kamar daga Kwanar Dawaki zuwa nan, shine ƙararren nisan Zulhulaifa zuwa cikin Madina. To kaga mutumin da ya taho daga Abuja ya zo Kwanar Dawaki, ai ya zo gida ko? To da izo nan bata biha, manzo Allah ya kwana a nan. Liyalla yadkhulal madinata laylan, dan kar i shiga Madina da duhun dare. Ne, dan kar i shiga Madina a cikin duhu. Shi sa amfanin da ake yi kenan na otal, ba dan zamani da i lalata lamari ba. Idan ka dawo misali daga tafiya mai nisa ko Legas, ka sauka, ko ka dawo daga umra, ka sauka a airport, to kai tsaye sai ka ce da direba kai ni hotel, ka je kai kwanciyarka a hotel. Sai iyalan gidanka sun tashi da safe sun shirya, ka yi musu waya cewa yau fa zan dawo. An gyara gida wajen azahar, sai ka je ka ƙaraso gida. To amma yanzu kai ka je hotel? Ai ba ka je ba. Wurare ne da an mai da su don wani zarafin daban kuma da ba a san wannan abu ba. To kaga shugaba alaihi salatu wassalamu sai ya zauna a Zulhulaifa, ya kwana, sannan ya tashi kuma ya ƙarasa cikin Madina. Falamma ra'al madinata, yayin da shugaba ya hango cikin Madina, kabbara salasan, kabbara, Allahu akbar. Ka san akwai daɗi ka yi tafiya ka dawo gida lafiya, akwai daɗi. Duk wanda yake tafiya ya san haka. Sanda kai tafiya, ranar tafiya za ka ji ba daɗi, amma in ka dawo sai to. Amma shugaba da iga Madina, saboda ina so ya koya wa al'umma tarbiyya, duk daɗin da za ka ji ka mai da lamari ga Allah, sai ya dinga kabbara, Allahu akbar.
Har sau uku. Wa ƙala, ice: La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aibuna, ta'ibuna, abiduna, sajiduna li rabbina hamidun. Sadaqa Allahu wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Kaji abin da ya dinga faɗa. Kai ma in ka je ka dawo ba sai ka dinga yin wannan addu'a ba? Eh? Manzo Allah ya ce, aibuna, mun dawo, ta'ibuna, muna masu tuba, abiduna, muna masu bauta, sajiduna, muna masu sujada li rabbina, ga Allah, hamiduna, muna masu godiya ga Allah. To kaji. Summa dakhala al-madinata naharan, sai manzon Allah ya shiga Madina da rana, tsakar rana shugaba ya shiga Madina. Min ɗariƙil Mu'arris, daga ɗariƙul Mu'arras, makanun ma'arufun, wani guri ne abin sani. Wa huwa wa shajaratu allati bata biha fi zahabihi ila Makkata ala sittati amyalin min al-Madina. Daga inda ya kwanta zuwa shigowa mil 6 ne, mil 6 ne. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wa kana sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat. An ji ko? Wannan addu'o'i fa ya kamata mu dinga a na to ashe ba nan ba ne. Yawwa. Wa amma umruhu sallallahu alaihi wasallam, amma umrorin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, fahiya arba'un, guda huɗu ne. Umra huɗu manzan Allah yayi. Fa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, wa Sunan Tirmizi, da Sunan Tirmizi, wa Abi Dawuda, da Abu Dawuda, an Qatadata, daga Qatada, qala, ya ce, sa'altu Anasa, na tambayi Sayyidina Anas, kam hajja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sau nawa manzan Allah ya aikin hajji? Ƙala, ya ce, hijjatan wahidatan, annabi sau ɗaya yi aikin hajji. Wa atamara arba'a umarin, ya umara guda huɗu. Umratan, ya umra fi Zulqida, a Zulqida, wa umratal Hudaybiyati, da ita, wa umratan ma'a hajjatihi, yayi kuma umra tare da hajjin da yayi, wa umratal Ji'irranati, da kuma umra ta Ji'irrana, iz qasama ganimata Hunainin, sanda i raba ganima Hunaini. Wa hadha lafzu riwayat Tirmizi, wannan lafazin riwayat Tirmizi kenan. Annau'u sabi'u, nau'i na bakwai, fi zikiri nubzatin min adiyatihi, a cikin ambaton wani sashi na daga addu'o'in Annabi, wastijabati du'a'ihi, da kuma bayanin yadda Allah ya ansa addu'ar tasa, wastighfarihi, da istighfarinsa, wa qira'atihi sallallahu alaihi wasallam, da karatun Annabi. Kana alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yastahibbul jawami'a, yana son matattara, min addu'a'i, daga addu'o'i, wa yada'u ma siwa zalika. Addu'o'in da Annabi yake masu tattarewa ne.
Na tattare arzikin duniya da lahira. Rawahu Abu Dawuda min hadis Aisha radiyallahu anha. Wal jawami'u, abinda ake nufi da addu'o'i jawami'u, allati tajma'ul agrada, ita ce wacce take tattare duk wata buƙata as-saliha kyakkyawa, wal maqasid sahiha, da manufa wacce take ingantacciya. Aw tajma'u sana'a ala Allah, ko kuma addu'ar da za ta tattara kirari ga Allah. Wa adabal mas'alati, da kuma laduban roƙo. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yaqulu fi du'a'ihi, annabi yana faɗa a addu'arsa, Allahumma aslih li dini, Allah ka gyara mun addini na, allazi huwa ismatu amri, wanda shine kariyar lamarina. Wa aslih li duniyaya, Allah ka gyara mun duniyata, allati fiha ma'ashi, wata a cikin ta rayuwata take. Malam ka ji ko? Ka dinga addu'a Allah ya gyara maka duniyar. Me ya gyaran rayuwar duniya? Ubangiji ya azurta ka da halal, ya raba ka da talauci. Ka san talauci ba daɗi, Allah kiyaye mu da shi. Wa aslihi li akhirati, Allah ka gyara min lahirata, allati ilaiha ma'adi, wacce makomata take cikinta. Waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, Allah ka sanya rayuwar nan tawa ƙaruwa ce gare ni cikin kowane alheri. Waj'alil mauta rahatan li min kulli sharri, Allah ka sa ran mutuwata, ka sa mutuwata ta zama hutu ce daga duk sharrin duniya da lahira. Da Allah wannan addu'a bata game komai ba? Eh, ta game komai. Addininka ya gyaru, duniyarka ta gyaru, lahirarka ta gyaru, mutuwarka ta gyaru. Haka shugaba yake wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yaqul, shugaba yana cewa, Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, Allah ina roƙonka ka amfane ni da abin da ka sanar da ni. Duk abin da ka sanar da ni ya Allah ka sa yi min amfani. Wa allimni bima yanfa'uni, Allah kuma ka sanar da ni abin da zai amfana. Wa zidni ilman, ka ƙaran ilimi. Alhamdulillah ala kulli halin, wa a'udhu billahi min hali ahlin nari. Ina roƙon Allah daga ya tsare ni daga halin 'yan wuta. Wannan addu'o'in wallahi haƙƙinsu da a ce akwai dama a ware wani aji kullum aka zo a zo a dinga karanta su kamar Fatiha a haddace su. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Addu'o'in nan a tare su, a samu wata Asabar da Lahadi a tara 'yan uwa waɗanda za su dinga zuwa, a yi abin kamar misalin daura da ake yi. Don ajin aka ce za a ware a zo a dinga yi, ba yi a za a yi ba. To sai a yi wani gata, sai a ce wani ɗan uwa da yake da hali a wannan ranar yanka kaji kamar guda 30 ko 50. Inji kunna wuta da fanka, a zo a fara biya karatun nan tun ƙarfe 10.
Ai ta biya addu'an nan, ai ta biyawa. Idan aka yi kamar awa 2 sai a tafi breakfast, a ɗebo naman nan a ci har sai an gaji da shi, a ɗebo lemuka masu sanyi a sha, sai a ce a kuma komawa karatu. Za a haddace ko ba za a haddace ba? Amma ka ce a zo za a haddace tun safe, wani ma ko karyawa bai ba, me za a fahimta? Wallahi ba za a zo ba. Su Larabawa kaga ai haka suke yi. Yanzu baka ji a ƙasashen duniya idan za a zo irin daura-daura da suke yi ba? Ka zo karatun kuma a baka certificate, a baka abinci, a baka kuɗi don ka samu ƙwarin gwiwa. A da shi sa kaga shi kansa manzo Allah ya addu'a ita rayuwar man kanta. Sai ka roki Allah ya gyara ma ita. Ya gyara ma ita. Idan ya gyara maka za ka samu da alherin duniya da lahira. Amma rayuwa ta lalace. Yanzu fa kana ji mutane, wai yanzu kowa magana ta abinci ake yi. Eh? To su kwa Larabawa ai sun wuce wannan. Wallahi yadda na faɗa ɗin nan in aka yi ta, ba wani mutum wai shekaru sun yawa ba zai riƙe ba. Tangaran za ka ji ya haddace ta. Saboda me? Saboda haka ne. Akwai ɗan uwa an ce haka yake yi. Sai ya gayyaci manya-manyan malamai, ce yana da zama na karatu ran Lahadi. Ku zo da safe, amma ba za ku tashi ba sai la'asar. Amma fa malam duk irin kayan daɗin da kake so za ka ci. A biya karatu, wannan ya biya, wannan ya biya, a tara karatu kuwa ko? To amma karatu da yunwa yanzu galibi duk ba shi ne za ka ga bambancin karatun masu kuɗi da karatun talakawan ba. Amma saboda ikon Allah sai ka ga ya nuna wata aya. Ayar da zai nuna ita ce ɗan talakawa wanda ba shi da komai sai ka ga ya fi su wayancan ɗin iyawa. Ai lamari ne na Allah. Wa kana aksaru du'a'ihi, mafi yawan addu'an manzan Allah ita ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wallahi ƴan uwa, ina gaya muku ku riƙe addu'an nan. Ko sauran baka iya su ba, kar ka manta da wannan. Duk sallar da kai kar ka manta ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kar ka manta da ita. Wallahi idan kana yin ta duk wahalar rayuwa sai Allah ya ɗauke maka. Sai dai idan ba za ka yi ba. Shi sa ka ji shugaban talikai saboda saninsa da ilimin lamarin Allah sai ya ɗauke mu daga wasu ƙofofi wanda suke na wahala. Yanzu tun da shugaba yake, ka taɓa jin a tarihi wani zai aure ya ce a je a haɗa sunanka da sunan yarinyar a fitar da lamba, auren ɗaya ne ko auren biyu? Shugaba ya taɓa yin haka? To akwai hanyoyi ne da yawa, akwai fuskoki da yawa. Wannan ilimin akwai shi, ba ilimi ne babu ba, akwai shi. Amma wallahi akwai shortcut ɗin da komai na hisancin auren nan, billahi lazi akwai hanyar da annabi ya bayar, in ka bi ta ka manta da wannan talaucin da yake cikin auren. Ka auri duk wacce kake so, ba na hisanci. Sai da lujudi ya fito da hanya tafi miliyan wacce za ka kauce wa na hisancin aure, ba kokwanto. Yana daga ciki ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga idan za ka yi talauci, wannan addu'ar wato Ni dai ban san daga shekara 30 zuwa yanzu a ce wai rana ta fito ban yi wannan addu'a ba, ba za ta yi ba. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Allah, a duniya duk abin da yake mai kyau ka bani. Wa fil akhirati hasanatan, a lahira duk abin da yake mai kyau ka bani. Wa qina azaban nar, ka kiyaye ni da azabar wuta ta duniya da ta lahira. Talauci a raɓoyin da kake wani wahala malam. Mutum kaga wahala shine i zaɓi bin hanyar. Kamar yanzu a ajiye ga ƙanƙara mai sanyi ga kuma ruwan tafasasshe, sai ka zaɓi wanda ranka yake so. Ko? Za ka iya zaɓar ruwan tafasasshen, in ka ga dama ma ka zuba a kanka, akwai emergency asibiti. Ko ba haka ba? Za a je ka yi a tema treating, ko ba haka ba? In kuma ka ga dama ka ɗebi ruwan sanyin nan ka sha ka ji daɗin jikin. Ko? Ba gashi nan hanyoyi ba ne a duniya? Nan muka tafi za mu je Legas. To, wa'yanda za mu tafi tare da su a mota za su tafi. Tun 11 suka shiga mota aka kama tafiya. Tafiya, tafiya, ba su je Legas ba sai gobe ƙarfe 12 na rana. Ni kuma da na tashi daga nan, da aka yi minti 60 ma ina kwance a kan gado a hotel a can Legas ɗin. A jirgi na tafi. Kuma duk gari ɗaya muka tafi. Ni ne awa 1, su suka yi awa 24. Suka zo da kyar suke gani a idonsu. To kaman haka ne, idan ka bi Annabi wannan jirgin za ka shiga. Idan ka bi Amerika da Ingila, wallahi tallahi gwara ma mai motar jaki za ka hau kai tafi Lagos. Wallahi haka za ka tafi. Kaga Allah ne san zamanin da za ka je. Amma ka bi Annabi, to rocket za ka shiga walƙiya. Yanzu za ka tadda lamari. An ka ga baka tadda lamari ba, to gaskiyar nufi ce babu a tare da kai. Da kana da gaskiyar nufi, komai zai yiwu. Kullum na gaya wa 'yan uwa wannan. Da shugaba ya san da wannan matsala, wallahi tallahi da zai gaya mana. Amma ya ce da mu, idan ka auri mace, ce ne ta cire ɗan kwalin kanta, ka ɗora hannunka a tsakiyar kanta, ka ce, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai." To ka je kai auren zero ma, wallahi sai ka yi arziki. Ba na uku ba, ba na huɗu ba, ba na biyar ba. Sai ka samu lafiya. Ba za ka talauce ba. Ba za ka faɗa garari ba. Arziki na yau daban, na gobe daban, zai ta zuwa. Ƙwarai. To shugaba baya barin wannan addu'a. Kullum sai ya yi ta. Rabbana atina ɗin nan. Rawahu Shaykhan min hadisi Anas. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa, to a tsaya nan, ita ma doguwar addu'a ce. A yi salati ga shugaba. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Mallam Labaran, a cika da addu'a. Amin. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin.